To za mu fara shirin ne da yankin Afirka ta Tsakiya. Tun dai da aka fara yaƙin basasa a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka a 2013, a kusan kowace rana jama'ar ƙasar na fama da tashin hankali. Har ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙasar na ɗaya daga cikin wurare mafiya haɗari a duniya da za a haifi mutum. Wata tawagar BBC ta samu shiga Kaga Bandoro, wani yanki mai nisan gaske a ƙasar, inda babu mai aiki da doka da oda. Ga dai Ashatu Musa da ƙarin bayani, wasu hotunan za su iya tayar da hankali.
A tsakiyar Afirka, wani zirin ruwa ya ratso daga arewa ya nufi kudu. Kaga Bandoro mai nisan kilomita 400 daga hanya mafi kusa, wuri ne mai wuya zuwa. To amma duk da nisan tahiyar ba za ka taɓa tsammanin za ka iske wurin kamar haka ba. Babu na'urorin saka jariran da aka haifa kamun cikan lokaci. Ana nannaɗe su ne cikin takardar kitchen foil.
Ba mu da komi, wannan yarinyar ce kawai ke gare ni. 'Yan tawaye sun kai mana hari yayin da nake da juna biyu. Me kuma zan yi a yanzu? Ina fatan za ta samu sauƙi.
A shekaru 6 na yaƙi, kusan babu wani taimakon asibiti a Kaga Bandoro. Akwai asibiti ɗaya da likita ɗaya da marasa lahiya kusan 200,000. Ma'aikatan lahiya na tsoron yin aiki a wurin saboda hare-hare.
When there is security, you can have access.
Idan akwai tsaro, za ka iya kaiwa ga jama'a. A wasu lokuta, ma'aikatan da muke ƙoƙarin ɗauka na ƙin zuwa wannan yanki. Wannan babbar matsala ce. Idan akwai tsaro, komi zai zo da sauƙi.
Babu tsaro a garin da za ka iya sayan albarusai a kasuwa. A sansanonin wucin gadin da ke kusa da haraba Majalisar Ɗinkin Duniya ne kawai hankalin jama'a ke ɗan kwantawa.
We are in an area where the state authority.
Muna a wani yanki ne inda har yanzu hukuma ba ta da iko sosai. Babban ƙalubale shine miyagun ayyuka. Ɓata gari na ta wata yawa abinsu.
Because people are operating in total impunity.
Dab da yankin tsaron akwai wannan ƙauyen da ba kowa cikinsa, wanda 'yan tawaye suka wawashe tare da hallaka akalla mutane 26 waɗanda suka tsira da ransu sun ƙi komawa can. Yaƙin basasar ya rikide ya koma tashin hankali tsakanin ɓangarori. Ƙungiyoyi fiye da 10 na Kirista da Musulmi na fafatawa da juna. Yayin da yawancin mazajen ke fagen daga, waɗannan matan Musulmi sun tsere zuwa makwabciyar ƙasar Chadi. Sun koma gida don sun zaci an ɗan samu zaman lafiya.
Lokacin da muka dawo an ɗauke mu kamar baƙi. Mu mata mu muka fi wahala. Maza na zuwa suna yin awon gaba da 'ya'yanmu mata. Da yawan mu an yi mana fyaɗe. Duk wani wulaƙancin da za a iya yi wa mace, to sun yi mana.
Makarantu a Kaga Bandoro suna da manufofi biyu, wato ilimantar da yara da kuma hana su zuwa fagen daga. Justin ɗan shekara 15 ya ga lokacin da aka kashe 'yan uwansa bakwai, ya nemi ɗaukar fansa, don haka ne ya shiga wata ƙungiyar tawaye.
Ni da abokaina muna daddatsa gawawwaki mu cire duk wasu kayayyakin da ke jikinsu. Ko kaɗan ban ji daɗin zama cikin ƙungiyar ba, don haka na yi matuƙar murna lokacin da suka sako ni.
A yanzu ana kula da Justin ɗin kuma yana koyon aikin kafinta. 'Yan tawaye ne ke riƙe da galibin Jamhuriyar Tsakiyar Afirkar. Gwamnati ba ta da ƙarfin jaddada ikonta. Janet Ingandiro ta ce tana son 'yarta ta girma ta yi abin kirki. To amma kash, yarinyar ta rasu kwana 10 da yin wannan bidiyon. To kowace irin makoma ta rage wa ƙasar inda ƙananan yara kusan ba sa kai labari?
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Sabuwar kakakin Majalisar Wakilan Amurka Nancy Pelosi na ganawa da shugaba Trump a wani yunkuri na warware takaddamar da ake yi a game da kasafin kuɗi. 'Yan Democrats masu rinjaye a majalisar sun zartar da wasu ƙudurori domin a biya ma'aikatan gwamnatin tarayya. Sai dai Mr. Trump ɗin ya ce zai hau kujerar naƙi idan bai samu dala biliyan 5 ɗin da yake buƙata ba domin gina katanga a iyakar ƙasar da Mexico.
Yanzu an tabbatar cewar mutane 46 ne aka kashe a artabun da aka yi a wannan makon a yankin tsakiyar Burkina Faso. A ranar Litinin ne aka fara faɗan a lardin Barsalogho, lokacin da masu fafutuka suka kai hari akan manoma 'yan kabilar Mosi a ƙauyen Yirgo. Daga baya kuma manoman, wato mazauna ƙauyen, sun kai harin ramuwar gayya akan Fulani makiyaya a yankin. An yi wasu ƙarin jerin zanga-zangar nuna adawa da gwamnati a birnin Omdurman na kusa da Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan. Masu zanga-zangar sun fusata ne da ƙarin farashin kayan masarufi a sanadiyar taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar. Akalla mutane 19 ne aka kashe a makonni ukun da aka shafe ana zanga-zangar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta soki shari'ar da aka fara a Saudiya ta mutanen da ake zargi da hannu a kisan ɗan jarida Jamal Khashoggi. Wata kakakin hukumar kare hakkin bil'adama ta majalisar ta ce shari'ar ita kaɗai bata isa ba. Ta kuma yi kiran da a gudanar da wani binciken ƙasa da ƙasa mai zaman kansa a game da kisan. To yanzu haka dai jam'iyyun siyasa na ci gaba da yaƙin neman zaɓe a Najeriya, inda a watan gobe ne za a gudanar da babban zaɓen ƙasar. Gabanin zaɓen, sashen Hausa na BBC zai kawo muku shirye-shirye daban-daban, ciki har da muhawara tsakanin 'yan takarar gwamna a wasu jihohin arewacin ƙasar. Ga dai Fauziya Kabir Tukur da ƙarin bayani akan muhawarar.
Bayan gumurzun da aka yi a sharar fagen zaɓukan 2019, yanzu dukkan gwanayen sun ja daga. Mu ma a BBC a shirye muke tsaf don kawo muku muhawara ta musamman irin ta farko da muka fara shirya wa 'yan takara a wasu jihohin arewacin Najeriya. Za mu fara ne da jihar Nasarawa, inda 'yan takara za su fafata ranar 10 ga watan Janairun shekarar 2019. Masu fafatawar sun hada da Injiniya AA Sule na jam'iyyar APC, sai Mr. Labaran Mako na jam'iyyar APGA, sai Umar Aliyu Doma na jam'iyyar ZLP, sai Danjuma Mutani Kreni na jam'iyyar YPP, sai Mr. Emmanuel Umbugado na jam'iyyar PDP. Za mu kawo muku yadda muhawarar ke gudana kai tsaye a shafinmu na BBC Hausa Facebook da shafinmu na intanet a www.bbchausa.com. A Twitter ma za mu kawo muku ƙarin bayanai da maudu'in #BBCGovDebate. Haka ma Instagram za mu kawo muku ƙarin bayanai da hotuna har ma da bidiyo. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, za a watsa wannan muhawara a wasu gidajen rediyo da talabijin na jihar Nasarawa. Kada dai ku manta, wannan muhawara za a yi ta ne ranar 10 ga watan Janairun shekarar 2019 da ƙarfe 10 na safe. Sai ku kasance da mu a rediyo da talabijin da www.bbchausa.com da shafukanmu na sada zumunta da muhawara.